Mutum da Duniyarsa, kashi na biyu da biyu, wato 22. Alhamdulillah ala kulli halin, ga mu cikin littafin Mutum da Duniyarsa, kashi na 22. Bata tsaya jin zagin da Hajiya Deliwa take an tayo mata ba, ta yanke wayar tana dariyan barikanci. Zubewa kawai a ƙasa Hajiya Deliwa ta yi ta daddage ta ƙwala ihu, wadda hakan ya sa na yi gefe. So don haka farko kenan cikin littafin da ya samu rubutowa daga Bilin Abdul marubuciyar. Yayin da Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Barkanmu da dawowa. A can ɓangaren Malam Aliyu, hira suka ci gaba da yi a shashin Maimunatu har 12 rana. Jidda ba ta saka musu baki, sai dai idan sun sako ta a zancen ne take ɗan murmushi. Sheikh Ali ne ya fara tashi ya fita saboda kiran da Malam Mustapha ya masa, yana da baki a ƙofar gida. Bayan fitarsa ne Maimunatu ta miƙe tare da faɗin, kin ga Jidda, bara na je kicin, rana ta yi, ga hotuna ki kalla, kar ki zauna shiru. Anti, ki bar hotunan nan, daga baya zan kalla, mu je kicin ɗin. Cikin zaro ido Maimunatu ta ce, waye ni na isan saka amarya aiki? Wallahi na yafe miki, ki zauna ki huta. Duk yanda Maimunatu ta so Jidda ta zauna, ta ki zama, haka ta bi ta kicin suna aiki, tana ɗan janta da hira. Mafi yawan hiran ita ce take yi duk akan abin da ya shafi gasar da Jidda ta je a Saudiya ne. Hakan yasa Jidda ta saki jikinta da ita take ba ta labari. A haka suka gama girkin har suka kimtsa kicin ɗin, suka dawo suka zauna. Aliyu bai shigo ba. Time ɗin kuwa ana shirin sallan azahar ne, don haka Jidda ta yi ɓangaren ta cike da jin daɗi da farin ciki. Maimunatu ta kwanta mata a rai, ita ma da ake cewa kishiya ba ta maka abu don Allah sai don kisa. To lallai ta aminta da Maimuna da ta aminta da Maimunatu zuciya ɗaya, kuma da yardan Allah za ta ba ta haɗin kai don su yi zaman lafiya. Tunda suke da ummansu, bata taɓa jin ummansu na hayaniya da kishiya ba, to ita menene zai sa ta yi hayaniya da tata kishiyar? Da wannan tunani ta koma shashinta, ta je ta iske komai tsabtsab, bata bar shi ba sai da ta gyara inda ta bayi, ta ɗauro alwala, ta fito ta gabatar da sallah. Bayan ta idar da sallah ne kayan jikinta ta cire, ta sa doguwar riga na material ruwan ganye mai haske, sun yi mata kyau, ɗinkin ɗin ya zauna a jikinta ɗas. Gyara fuskan nan nata ta yi, ta feshe jikinta da turare. Ba ta yi yunƙurin komawa shashin Maimuna ba, sai ma wayarta da ta lalubo tana son kiran ummanta. Ta gama zazzage handbag ɗinta da duk abin da take tunani, wayar na nan, bata tarar da wayan ba. Tana tunani sai kuma zuwa can ta dafe kanta, tunowa da ta yi wayar na hannun Wali da ƙanwarta. Ta san ita ma mantawa ta yi bata bata ba, sai ta ji ta damu ga kewarsu da yake cin ranta. Kwanciya kawai ta yi gefen gado tana tunani, zuciyarta na karyewa tare da tunanin rayuwar da ta tsinci kanta yanzu a ciki mai sauyawa. Sai da aka idar da sallah Aliyu ya dawo gida. Kai tsaye shashin Maimuna ya je, babu kowa a falo, don haka ya je ya nufi ɗakin baccinta, inda ya iske ta tana karatun Ƙur'ani. Ya jawo stool ya zauna yana sauraron zazzaƙin muryarta. Duk da ta ga shigowarsa, hakan bai sa ta dakata ba, sai da ta kai aya tukunna ta rufe haɗi da kallonsa. Sannu da shigowa mai gida. Yawwa Maimun, baƙuwar taki ta tafi ne? Maimuna ta yi murmushi tare da miƙewa tsaye haɗi da cire hijabinta. Tana da sauƙin kai sosai yaya, tare muka yi girki, duk nacin da na yi mata ta je ta huta ta ƙi. Inda za a samu kishiya haka kam lallai kam da babu wani damuwa. Kawai dai matsalar duk wadda za a yi wa bata san wadda za a kawo mata ba ne. Mafi akasari 'yan matan yanzu burinsu suna shigowa su kori wacce take cikin gidan ne, shine damuwansu. Wata ma tun kafin ta shigon take ƙoƙarin yadda za ta ga ta wargaza na cikin gidan, duk sanyin da na cikin gidan take da shi kuwa sai ta taɓo ta saboda gugar zana da habaici. Amma Allah, ni kam dai Allah ya gani, sai dai in ce Ubangiji ya yi mini kyauta da samun baiwarsa kamila mai cike da addini da tarbiyya. Da a ce amaryata za ta kasance mai da a ce amarya kowace za ta kasance irin Jidda, da babu uwar gidan da za ta gaza kwantar da hankalinta su zauna lafiya. Duk da har yanzu bana da tabbaci akan yadda zamanmu zai kasance gaba, amma ina kyautata mata zato da fatan dai tabbatuwar nagartuwarta ya kasance akan daidai.
Murmushi Aliyu ya yi haɗi da kamo hannun Maimuna cikin nasa yana kallon ta, ya matso da ita gabansa. Idonsa na kan fuskanta. Maimuna, ba ke kaɗai kika yi dace da samun Jidda matsayin abokiyar zama ba, ita ma ta yi dace da ke a matsayin samun ki na abokiyar zamanta. To sai dai ni kuma in ce na yi dace da samun ku baki ɗayan ku matsayin mata na. Mafi akasari na yi dace ba kaɗan ba a wannan zamani. Domin idan har aka ce miji zai ƙaro aure, to shikenan zaman lafiya ya ƙaurace wa gidansa, tsakaninsa da matarsa ta gida sai harara da yaɓa magana. Amma ke kuwa kin nuna mini kin cika ‘yar halak, kin yi aiki da ilimin da Allah ya baki da tarbiyyar da kika samu na addinin Islama. Duk wanda ya zamo, alhamdulillah, mai kyakkyawan halayya da kyakkyawar zuciya, Allah ba zai taɓa taɓar da shi ba. Wannan gaskiya ne. Idan har ka yi kyakkyawan aiki, za ka ga kyakkyawa da sauran mata za su yi koyi da ke, da da dama sun zamo taurari a zukatan mazajensu kamar yadda kika zamo a zuciyata. Allah ya miki albarka. Na san kina jin kishin ɗin dannewa kike saboda kyakkyawar zuciyarki. Ya ƙare maganarsa haɗi da jawo ta ya rungume ta a jikinsa, ita ma rungumar shi ta yi tana jin ƙarin ƙaunar mijinta na ratsa ta. Sun jima a haka kafin ya sake ta. Hayati, bara na sauya kayan nan tukunna na huta. Kwanciya kuma Nuri, abincin fa? Cikinsa ya shafa tare da ya mutsa fuska. Me kuka dafa a gidan? Cikin tsokana ta ce, taliya da mai da yaji. Taliya kuma? Ya yi magana cikin ɓacin rai wadda dama tsokanansa ta yi ta sani sarai. Dariya ta sa tare da shafo ƙirjinsa. Kamar da wukar Alhaji, wasa nake maka, kuskus ne da miyar kayan lambu. Hararanta ya yi tare da cewa, zan kama ki ai, dama na san kin san dai ɗazu kina da laifi. Ni munari, wai kai baka mantuwa ne? Ai ba tsufa ne ba balle in fara mantuwa. Zo ki bani abinci na ci na je na huta. Ko da ta zo bashi abinci da za ta je ta kira ƙanwarta ta cewa yayi ki barta. Ɗazu bata ci abincin kirki ba saboda bata saba da mu ba. Mu barta nan da kwana 2 tukunna kafin ta warware ta sake. Zan tafi mata da nata idan na tashi. Hakan ma yayi daidai ne gaskiya wannan, don na ga hakan kuwa. Shikenan. Zuba musu abinci kamar yadda suka saba ita da shi a plate guda suka zauna suka ci. Kuloli masu kyau ta ɗauko ta zuba mata abincin, ta zuba a basket, duk da ta ce ya tafi wa Jidda da su, ya ce ina, ba zai yiwu in kai wannan abubuwa duka ba, ya mata yawa. Ba wani cin abinci take yi ba fa. Eh to a kai mata duka mana, in ta yi baƙi fa. Ba zai yiwu ba, ka kai mata kawai yaya. Haka ma sai ka ga ita ta yi baƙi, ni ban yi baƙi ba. Bai ce komai ba ya amsa ya fita. Kwance ya iske ta tana bacci, da alama daga tunanin da take ciki baccin ya sace ta. Abincin ya ajiye a gefe ya gyara mata kwanciya, tana bakin gado ne. Bayan ya gama abin da zai yi ne ya shirya ya fice kafin la'asar ta yi ya kwanta. Ya shirya kai ya nufi shashin shi ya kwanta kafin la'asar ta yi ya tashi. Wannan kenan. A katafarin falon baƙi na gidan Sanata Sammani da ke garin Abuja, Abba da kenan an cika masa gabansa da kayan motsa baki. Bayan kamar awa 2 da shigowarsa, Alhaji Sammani ya zo gare shi. Zama ya suka gaisa cikin farin ciki da fara'a, ya suke tambayar iyalai, daga nan suka ɗora da hira. Sai da hira ta yi nisa sosai Abba ya sako wa Alhaji Sammani buƙatar sa na rancen naira miliyan 50. Wani irin kallon ƙasan ido Alhaji Sammani ya yi ma Abba, wanda tuni fara'ar da ke fuskan Alhaji Sammani ta gushe. Kaito, kaito, kai ko Alhaji Zakari, me za ka yi da maƙudan kuɗaɗe haka? Cikin nisawa ya ce, wallahi wani business ne ya zo mini babu shiri, gashi kuma na za mu yi haɗaka ne da wani, kuma kuɗin hannuna na riga na zuba kaya da su. Alhaji Sammani ya yi murmushin takaici tare da kallon Abba. Lallai Alhaji Zakari, kai lafiya lau ma kake. Yau dole in ce lafiya lau kake mana, kai kuɗin business kake nema bayan kuma kana yin wani. Ni kuma yanzu maganar da nake maka ma tunanin yadda zan shirya kamfen na shekara mai zuwa nake. Maganar gaskiya bara na maka gwari-gwari, ba ni da waɗannan kuɗaɗe da kake buƙata a yanzu. Idan na ce maka na baka rancen waɗannan kuɗaɗen, ina ka ga kuɗin da zaka biya ni ma tukunna? So kar ka kawo abin da zai ruguza mana zumuncin mu da Allah. Tunda Alhaji Sammani ya fara magana, Abba ke kallonsa baki buɗe, har shi zai buƙaci wani abu a wajen Alhaji Sammani ya hana shi? Ya manta da wahalar kamfen ɗinsa da suka yi da kuɗaɗensu da suka kashe lokacin ɗin da ba shi da komai, yanzu dan ya samu mulki.
A fili ko ya kawar da wannan tunani haɗi da kwantar da murya ga Alhaji Sammani. Abokina kenan, na san kana da waɗannan kuɗaɗen kuma ba za su taɓa gagaranka ba. Ta ya za a yi in zo maka da matsala ta ka kalle ta a ƙaramar matsala? Ka dubi lamarin nan mana. Miƙewa Sanata Sammani ya yi, ya ciro ₦50,000 daga aljihunsa ya ajiye wa Abba. Alhaji Zakari, ga wannan ka sha mai, ka gaida iyalanka da kyau da kyau. Sakata sakata ta ta ta. Abba ya bi Alhaji Sammani da kallo har lokacin da ya bar falo. Ya mai da kallonsa ga kuɗin da aka ajiye masa, zuciyarsa na ta farfasa saboda haka ne ga baki ɗaya wannan mutumin ya tashi. Lallai kuwa sama lamarin 'yan siyasa abin tsoro ne. Wato lokacin da suke buƙatar mulki ne muke mutane a wajensu. Cikin cizon yatsa ya miƙe tare da hararan kuɗin har ya fita, kuma ya dawo tare da ɗaukan kuɗin ɗin. Yana faɗin, gara ma na ɗauka na rage asaran da na yi, komai yana sa oh Abba. Kai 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 kai. In taƙaice muku bayani dai, a ranar Abba bai ƙara kwana a garin Abuja ba, ya tattara ya kamo hanyar Kano, sai surutu da sambatu yake tamkar mahaukaci sabon kamu. Ikon Allah ne kawai ya kawo shi gida lafiya. A ɓangaren Aliyu, sai gabanin la'asar ya tashi daga baccin da ya yi, wanka ya yi saboda jin ƙarfin jikinsa. Bacci, wayo Allah, baccin da ya yi ne ya sa jikinsa ya masa mugun nauyi saboda yanayin da yake ciki. Duk da baccinta bai wuce na awa ɗaya ba ta farka, ta sha mamakin yadda aka yi ta koma tsakiyar gado, tare da yadda aka gyara mata kwanciya. Tana saukowa ta ciro kayan abincin da Aliyu ya ajiye mata, ta je ta duba, ganin abinci ne kawai ta rufe ta fara shiga bayi. Bayan wasu mintuna ta fito ta ci abinci domin dama yunwa take ji. Bayan kammalawa ne ta ɗauko ta dawo falo ta zauna, ana maido mata, an maido da wuta kai. Ta ji daɗi sosai, sai dai matsalar ba a haɗa mata da kayan kallo ba. Fito da komai daga kwalinsu kawai ta yi, yayin da su yaruwaye ba su ma haɗa mata sauran abubuwa ba. Ta dawo kujera ta zauna ta kwanta tana faɗawa duniyar tunani har aka yi la'asar tana falon ɗin. Daga bisani ta miƙe ta ɗakinta domin gabatar da sallah. Bayan idar da sallah ne Aliyu ya shigo, a sanye yake da yadi mara nauyi kalar shambale-bale mai duhu, kansa da hula kamar koyaushe. Kan Jidda na ƙasa ta ce, sannu da dawowa, yauwa amarya, ya bakunta? Murmushi kawai ta iya yi masa bata amsa ba. Shi ma ya zauna bakin gadon yana faɗin, na ga kin kira ni ɗazu awa ɗaya da suka wuce, wayan tana silent ne, na kwanta kuma bacci, sai da na tashi na ga kiran ki, lafiya? Kallonsa ta yi da mamaki. To ai ni wayata bata wajena, na manta ta a gida, to ya za a yi na kira ka? To ina ga dai su Zara ne suka kira ka. Yayi magana haɗe da ciro waya daga gaban aljihu rigansa. Jidda, to ba mamaki sai suka kira ni. Bai ce komai ba ya kira nambar tata, amma kuma sai ya ji ta a kashe. Kallo yayi, kallon ta yayi ce, wayar kuma tana kashe yanzu, mai yiwuwa ba caji ne. Na zata ma ko za su zo yau ne, amma tunda suka kawo ni babu wanda ya leko. Ta ƙara magana yayin da idon take cikowa da ƙwalla. Fuskarsa da murmushi ya ce, malama, wa ya faɗa miki dama ana zuwa gidan amarya a irin wannan rana? Zaro matso hawayenta ta yi sannan ta sa hijabin da ta share. Shi dariya ma ta bashi, ya cire hularsa ya zauna a gefen gadon. Kin cika shagwaɓa da sanyin kuka. Yana cikin kuka yana miki matuƙar sauƙi hajiyata, ki haƙuri, na san za su zo gare ki, kin ji? Kanta ta jinjina masa inda ya murmushi ya miƙe, bara na je gadon ƙaya in je in gaida malam da su hajiya. Ina ga zuwa dare zan dawo insha Allah. To a dawo lafiya, Allah ya tsare hanya. Amin ya rabbi. Khairun nisa. Har ya fita ya dawo ya manna mata kiss a kumatu sannan ya fice. Ajiyar zuciya ta sauke tare da jin wani yanayi. A halin yanzu ta fara sabawa da halayyar sannan runguma, kiss, duk dai. A gefe guda kuwa ihun da take zabgawa ne yasa Bala da Ashiru suka shigo a guje suna faɗin, lafiya mami, lafiya, me aka yi miki, me ya faru? Ashiru, ba za ku gane ba ne, zuciyata tana neman tarwatsewa ta yi bindiga yanzu haka. Wai dama akwai ranar da kishi ya za ta faɗa mini magana san ranta akan mijina? Ni Deluwa. Inna lillahi, wallahi matan nan sai ta bar gidan nan, ko da zan yi yawo tsirara ne. Har abada daga ni sai ‘ya'yana zan rayu a gidana, babu wata shegiyar da za ta shigo. Cikin fusata Ashiru ya ce, wai da Allah ma meye ne kike ta da hankalinki ne?
Idan har kika ba mu dama ba za ta cika sati a gidan nan ba, za ta kama gabanta. Na rasa ma wai ma meye ne ke damun Daɗi ma da zai je kwaso mana wannan tsohuwar kilaki, tsohuwar karuwa. Allah gara yarinyar nan ma Jidda, don ita ba ta da damuwa, duk kuma damuwanki ne. Da ma kin haƙura kin bar ta ma ta yi zamanta da Daɗi, da dai duk bai kwaso wannan ba, da sai dai ki ta bautar da ita yadda kika ga dama. Hararansa harara ta zabga masa. Kai dan ubanka, wa ya faɗa maka kishiya duk ƙanƙantanta tana da sauƙi? To kishiya ko ta buzuzu ce ba ta da sauƙi. Kuma ku fice min daga ɗaki dan ubanku kafin na juya takaicin da ke damuna akan ku yanzun nan. Kallon juna suka yi tare da taɓe baki suna ƙoƙarin dariya suka fice. Ta ci gaba da borinta da zagi kwando-kwando ga Alhaji da amaryarsa. Wannan kenan. A ɗaya ɓangare kuwa, Aliyu bai dawo gida ba tun da ya fita sai da magariba. Ya dawo unguwar ɗin da yammaci, amma dai bai shigo gida ba, yana masallaci. Bayan sun yi karatun dare ne ya ƙara barin unguwan, sai dai bai daɗe ba ya dawo. Kai tsaye gida ya shigo, sai kake ji tamkar babu mutane. Leda ɗaya ne a hannunsa ya nufi shashin Maimunatu. A kwance tarar da ita ta yi bacci. Ganin maganin da yake gefen gadonta ne yasa ya bashi tabbacin lallai zazzaɓinta ne ya tashi. Ya zauna kusa da ita, ya jaye bargon da take ciki, ya taɓa wuyanta, ya ji da zafi sosai, ringim zazzaɓi ne. Tausayinta ne ya kama shi, bai tada ta ba, ya mata addu'o'i kawai ya ja bargo ya fita. Kicin ɗinta ya je ya saka mata wannan ledar da ya zo a firij ɗin nan, ya dawo falo. Ti ya haɗa ya sha, ya gyara komai, ya ɗauka abin da ya zo, ya sake fita ƙofar gida ya je ya abin da zai yi. Sai da ya koma motarsa ya ɗauko leda ɗaya da ya bari a motar, sannan ya dawo ya ɓangaren Jidda. Ita ma bai iske ta a falo ba, don haka ya wuce bedroom ɗinta. A zaune take tana duba littafin Umdatul Ahkam. Kanta ta ɗago tana masa kallo tare da amsa sallamarsa. Ganinsa da kaya ya sa ta ajiye littafin, ta miƙe ta amshe shi tana masa sannu. Yawwa Jiddatul Kairi, ya zaman shiru? Amini afuwa, kin san ni ɗin fa sai a hankali ne. Fiskanta da murmushi, bata ce masa komai ba. Ya zauna a ƙaramin kafet ɗin da yake wurin yana kallonta, ita dai kallon shi kawai take yi. Tana ƙoƙarin ajiye kayan a gefe. Ta ce, antina fa ba ta da lafiya, amma dai na ba ta magani tun ɗazu ta kwanta. Zan kira ka kuma ta ce kar na kira ka. Eh, na je wajenta kafin na shigo nan ɗin. Gaskiya kam kuna ƙoƙari mata ba kaɗan ba. Tunda ta samu cikin nan take ta fama da mugun laulayin nan. Ni kaina ban san adadin ledar ruwan da ta sha ba. Cikin tausayawa Jidda ta ce, Allah sarki, to Allah ya bata lafiya. Na tausaya mata, ɗazu daga cin abincinta sai amai, ba hali ta ci abu sai amai. Shi ma fuskansa yana nuna damuwa da tausayi wa Maimunatu matuƙa. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, bayan sun gama shan fruit ɗin nan ne wadda ya sha fama da ita kafin ya samu ta sha, lokacin da ya ce ta haɗa masa shayi, ko da ya ce ta ci naman da ya kawo ma sai ta ce masa ta ƙoshi. Bai takura mata ba, ya kammala shan tea ɗin sai miƙe tare da faɗin, kiyo alwala kafin na dawo. Bai jira amsar ta ba ya fice. Ta kwashe kaya cike da tsarguwa ta fito haɗi da tunani. Bata san abin da zai iya lalacewa ba, don ba ta da firij bare ta saka. Umarninsa ta bi. Bayan ta yi shirin bacci ta ɗauro alwala, duk yadda su yaruwaye suka koyar da ita wajen saka kaya na kwanciya da kuma tsabtace bakinta, sai da ta yi komai kafin ta sa hijabi ta zauna zaman jiransa. Bai jima ba ya dawo cikin jallabiya ruwan ƙasa. Kallonta ya yi da alamar ta tashi, jikinta duk sai ya yi sanyi. Addu'a kawai take a ƙasar ranta, Allah ya sa ba zargin da take yi ba ne yau ɗin. Sheikh Aliyu ya ja su sallah raka'a biyu kafin su yi zaman addu'a. Ya ja addu'a mai tsawo tana fatan tare da fatan zaman lafiya tsakaninsu da sauran al'ummar musulmai. Kafin nan ya shafa ya juyo gare ta, ya tsare ta da idanu haɗi da jefo mata tambaya kamar haka. To, Mutum da Duniyarsa, Bilin Abdul, marubuciya Mamar Zoli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Amma kafin mu ci gaba da labarin, wani ɗan tsokaci ko jan hankali a gare mu duka shine. Abin da nake so na ɗan yi mana tsokaci da kuma jan hankali a nan, masu sauraron littafin Hausa Novel da kuma masu karantawa duka, rankatakaf da mu nake yi duka.
Amma zan fara ta cikin wannan labari tukunna. Wasu suna gani maganar da Maimunatu ta faɗa akan mutumin da ya turo saƙo, wasu suna magana wai da Aliyu take. A'a, ba da Aliyu take ba, saƙo aka turo masa kamar yadda ya zo yadda ta faɗa. Dalilin yin wannan kuwa, mun taɓo wannan ɓangare ne saboda girmanta da yawanta a cikin al'umma. Sannan masu ganin Aliyu ma kamar baya iya biya mata buƙatunta, ba haka ba ne. Ita ce kawai ta ce yakan haɗa kwanaki 4 bai neme ta ba, sannan baya dogon zango tare da ita. Ina ga kaman ƙorafin kenan. To abin da nake so mu fahimta a nan shine, yana da kyau mu riƙa kyautata wa rayuwarmu, mu kuma kyautata wa kanmu, mu kyautata rayuwarmu, haka zalika mu kwatanta ta da rayuwar zahiri. Ba wai rayuwar cikin novel za mu ɗauka ba. Ina so ku fahimta, babu wani namijin da a zahiri zai iya awa 4 ko fiye da haka a kan mace. To mu fahimci wannan tukunna. Lallai kuwa idan har aka ce zai iya awa 4 yana abu guda, to wallahi ta shiga uku. Ai kuwa gabanta har da kuɗa da raɗaɗi sai ya mata. Idan za mu samu irin wannan, ban ce babu su kwata-kwata ba fa, a'a, ba su da yawa. Maganan gaskiya kenan. Akwai wani likita, babban likita ne da yake magana akan jima'i. Yana bayani akan jima'i kullum kullum yana rage wa ma'aurata sha'awar junansu da jin daɗi. Har ka ga ma sun ji abin ya fara fita daga kansu, sai ka ga ba su shauƙin junansu, sai dai su yi ta saboda kawai sabo. Haka zalika jima'i a kullum yana rage wa mace ɗanɗanon gabanta, kuma yana rage wa mace ɗanɗanonta a wajen mijinta. Abin da za mu lura da shi mu hankalta a cikin maza, ba kowane namiji ba ne yake iya yin jima'i a kullum da matarsa. Haka zalika a zahiri ma ba kowane namiji ba ne zai kasance yana jima'i da matarsa a kullum. Mu bar batun abin da yake cikin novel. Wani ya je aiki ya gaji, ya dawo a gajiye, wani kuma damuwa ta masa yawa. Shin ko kun san cewa damuwa da ɓacin rai suna dakusar da ƙarfin namiji? Kuma ke kanki za ki ji lamarin ya kasance da takura a gare ki, domin halittar gaban mace kala-kala ne. Akwai masu yawan buƙata a cikin maza da mata, akwai waɗanda ba su da yawan buƙata a cikin maza da mata. A dalilin sauraron littafin novel, mata da dama suna yi wa mazajensu kallon ragwaye ne a ɓangaren kwanciya. Mata da dama sukan ji wani yanayi akan mazajensu. Alhali suna ji a littafi ana bayani wai za ka ga mutum ya yi awa 3 a kan matarsa. Maybe ma wai a awa 3 sai ka ji ana maganan wai bai ishe shi ba, ya dai haƙura ne da ya barta, ko kuma ka ga wai da safe zai ƙara ko kuma ya tashi ya ƙara, idan ya dawo aiki zai yi. To don Allah mu yi nazari da tunani mana. Duk wadda take sauraron wannan a littafin Nobel, idan har ita mijinta bai mata haka ba, to ba za ta taɓa ganin ƙoƙarinsa ba sai dai gazawarsa. Wannan dalili ya sa wasu lokuta marubuta da kuma makaranta duka, ina ƙalubalantar mu duka, yana da kyau ga masu sauraron su fahimci wannan maganar, saboda wasu sun gaza fahimtar tasirin da alƙalami yake da shi a cikin al'umma. Abin da nake magana a nan, marubuta su riƙa fahimta, ba wai a yi rubutu don nishaɗi kawai ba, a'a. Wani abin fa idan ka rubuta shi aka isar da saƙon, yana yaɗuwa fiye da yadda kake tunani, fiye da yadda kike tunani. Ya kamata ‘yan uwana marubuta mu riƙa sa hakan a ranmu, mu riƙa rubuta abin da ya kamata ta yadda zai amfani al'ummar mu baki ɗaya. Don yadda za ka rubuta abu mara kyau Allah ya tambaye ka, haka ke ma idan kika rubuta mara kyau zai tambaye ki. Haka kai ma makaranci idan ka faɗi abu mara kyau, haka kai ma Allah zai tambaye ki, haka ke ma Allah zai tambaye ki. To me zai hana ba za mu yi kyakkyawa ba wadda Allah zai ba mu lada, balle idan wani ya amfanu da shi, mu ma mu samu amfanin hakan.
Idan a wani littafi kin saka yawan buƙatan ma'aurata, to ya kamata a cikin wani littafin ki saka akasin haka. Haka zalika a cikin wani littafi da zaki kuma ki saka rauni akan haka. Wannan shine abin da ya kamata domin wasu su samu mafitan matsalarsu daga wannan bayanan da kike yi. Haka zalika kuma hakan shine ya kamata. Hakan ne ya saka ya kamata mu riƙa fahimtar abin da yake cikin labari. Idan kuka yi duba da wannan labari na Mutum da Duniyarsa, a farko Aliyu yana da matsala a gabansa gabaki ɗaya, wadda a sanadin hakan ne ya rasa matarsa da yake matuƙar so da ƙaunarta, suka rabu. Da fatan kun fahimci haka. Ya kamata a riƙa bayani. Akwai waɗanda suke da matsalar, akwai waɗanda ba za su iya dogon zango da iyalansu ba, akwai waɗanda kuma sukan yi dogon zangon, amma fa batun a ce wai awa 4 ko fiye da haka. Da Allah ki jarraba ki gani, yau a yi awa 4, gobe a yi awa 4, za ki ji yadda gabanki zai baki. Akan abin da ya dace za mu riƙa bayani, don idan muka kauce muka ci gaba da haka muna bayanin abubuwan da ba su ba, to fa ƙalubalen nan kanmu zai dawo. Alhali kuwa ya kamata a ce mu hankalta, mu yi abin da ya kamata. Wannan ƙalubalen duka da marubuta da makarantan nake wa bayani, da kuma duk jimilla har ma masu sauraro ɗin, ku fahimci bayanan da yake ciki. Ana yin abubuwa ne domin ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa, ba wai saboda nishaɗi ba kawai. Da Allah marubuta da kuma makarantan duka mu riƙa gyarawa, ba kawai abin da ka san ko kika san ba zai amfani mutane za a riƙa kawowa cikin al'umma ba. Tunda wannan hanya hanya ne na isar da saƙo fiye da yadda duk muke tunani. Idan har ba mu gyara ba, ya kawai burinmu mu kawo abin da zai burge al'umma, to lallai za mu kawo abu mara tsari a tsakanin al'umma, wadda hakan kuwa sai ya ba da al'umma mara tsari kuma mara tushe. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya gafarta wa iyayen iyayenmu da malaman malamanmu. Mu kuma da muke kan hanya ta mutuwa ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Gare ki Mamar Zoli. Mu je zuwa cikin littafin Mutum da Duniyarsa kashi na gaba, wadda da yardan Allah tare za su zo. A madadin Bilin Abdul da Mamar Joli, ɗan Hamza uban Sadiq ke muku fatan alkhairi.